Tambaya: idan har mutum ya saki matarsa saki uku lokaci guda, shin ta saku? Sannan kuma idan mutum ya kafa wa matarsa sharaɗi cewa misali ya gitta mata kara, kada ta tsallaka, in ta tsallaka a bakin aurenta ya sake ta saki kaza, sai ta tsallaka wannan sharaɗin nasa ta kuma dawo daga baya don ta bashi haƙuri a daidaita. Shin wannan sakin da ya ayyana zai yi mata ya saku bisa sharaɗin da ya kafa ta tsallaka, ko kuma shi ma bai saku ba? So waɗannan su ne tambayoyin da da yawa muke fuskanta, kuma kusan abin da ya fi trending kenan. Na ga waɗannan tambayoyin da yawa akan shafi na, wanda wasu na amsa su through voice note, wasu typing ne. Sai na ga abin yana da yawa, akwai buƙatar mu fito mu yi faɗaɗɗen bayani akai, mu ɗan samu mai short clip da za mu ƙaru da juna, mu yaɗa alkhairi ya fi mu yaɗa shari. Da wanda Allah ya sa ya ci karo da wannan bidiyon sai ya taya mu da sharing ɗinsa domin da yawa mu amfana. Akwai ma'aurata waɗanda ba su fahimci wato hukunce-hukuncen aure ba, musamman dangane da saki. To wato ƙa'ida ita ta wannan saki tana da mas'abobi guda biyu, wanda aka ce ana magana akan masaba based on understanding na malamai waɗanda suka yi shura, muftai masu ba da wato fatahohi wanda ake ɗauka ya amfani da su. So kaga a nan akwai mazhabobi waɗanda mutane suka yi raja a kansu, wasu sun yarda da wasu, wasu sun yarda wasu, wasu kuma ba su yarda da su ba, nasu fahimtar daban. To sai dai in ba da amsa a nan, abin da ka ji ka gamsu da shi, ka yarda da shi, kana bi kuma duka da gamsasshiyar hujja, to shi za ka ɗauka ka yi amfani da shi. Mu a ɓangaren mazhabar mu ta Malikiya muna amfani da Maliki, Shafi'i, Hambali, Abu Hanifa da sauransu da littattafai ga su nan waɗanda muka yarda da su. Su sun raja akan cewa idan kai hukunci saki uku lokaci guda, to lallai hukuncinka ya karɓu, ya tabbata, dan suna da tasu hujjar su ma daga Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan akwai hukunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda idan kai saki uku lokaci guda, shi kuma yana mai da shi a matsayin saki ɗaya ne. To da halifancin Sayyidina Umar ya zo, sai ga mutane da yawa sun ɗauki abin kamar abin wasa, abin koyi. Da zaran zaka saki mace kana iya kai mata saki uku lokaci guda, abin ya zama kamar abin yayi, wanda tunda sun san in sun yi ukun ana dawo da shi a matsayin ɗaya ne, madadin ka yi ɗaya ko ka yi biyu kamar yadda Alƙur'ani ya ce, a samu sauƙin da za a gyara. To da ya ga abin ya yawaita, sai shi kuma ya saka ƙa'ida akan wannan, ya ce to saki uku in ka yi shi lokaci guda ya inganta, wanda shi ma yana da tashi hujjar kuma daga Alƙur'ani kamar yadda za mu bayar yanzu. Tunda mu kuma duk wanda muka riƙe ya inganta yayi, duk wanda ka yarda da shi daga ciki. Tunda ma'aiki ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidun, na hore ku da bin sunnata da kuma yardaddun sahabbaina waɗanda gashi muke amfani da hukunce-hukuncen su. Sannan kuma Alƙur'ani yake gaya mana cewa at-talaqu marratani fa in saqum bi ma'rufin aw tasrihum bi isanin. Wato idan mutum ya yi saki ya ruɓanya, walau ka yi shi ɗaiɗai ne ko kuma guda biyu za ka yi, to akwai damar a tsarkake maka matarka a dawo ma da ita, ta halatta gare ka, akwai sauran igiya guda tsakaninku. Idan kuma ka cika uku fa, sai Allah ya ce idan kai saki uku, fa in ɗallaqaha marratan salisan fala tahillu lahu min ba'adun hatta tankiha zawjan gairuha. Idan kuma kai saki guda uku fa, to babu wata hanya har sai ta je ta yi wani auren, inda rabon ta dawo maka sai ta sake dawo maka ka aure ta, amma ta haramta a gare ka har sai ta yi wani aure. Kuma sannan wani auren da za ta yi ba yarjejeniya za ku yi domin ta je ta yi auren kisan wuta ba, dan shi ma hakan haramun ne, saboda ba a kashe wani aure dan a raya wani aure, ba a wasa ko izgilanci da sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Haramun ne auren kisan wuta, sai dai bisa tsautsayi idan auren nata bai dore ba, in ta fito in rabanka ce sai ka aure ta. Amma ba a kashe wani aure dan kai kana son ta ko ita tana son ka, ta yi sanadin da za a kashe auren, haka haramun ne. To wannan shine sharaɗin da Allah ya bayar. Kaga kenan a cikin waɗannan fatawoyin zaka ɗau ta manzon Allah kuma zaka yi aiki da ta Sayyidina Umaru, sannan ga abin da Alƙur'ani ya jaddada a kansa. To Allah ya fahimtar da mu baki ɗaya. Sannan amsa ta biyu akan cewa in ka gindaya mata sharaɗi, tunda kai ne kai niyya da kanka, ba tilasta maka akai ba, kamar yadda ma'aiki alaihi salatu wasalamu ya ce babu saki ga wanda aka tilasta masa, walau magabatanka ne za su tilasta ka, ko wani zai maka barazana da mutuwa, ko ita za ta yi barazana ta kashe kanta ko ta kashe ka, ko wani abu kan iya faruwa da ya saba wa shari'a, ai maka barazana da shi, to aka ce kai sakin, amma idan ka yi fa bai inganta ba. Kamar yadda ma'aiki ya ce laisa ala mustakarihin dalaq, wato babu saki ga wanda aka tilasta masa. Sannan kuma saki a yayin cikin tsananin fushi, wanda yakan iya fusata ka ka fita hayyacinka, in kayi abu kana iya dawowa kai nadamarsa, ko daga baya a cewa na kayi abu fa, ka dawo kana tantama kana tunanin wai anya kayi shi, fusatar da ta kai tsananin da ka iya fita hayyacinka, ko kuma wani abu ka sha, ko kuma rashin lafiya ne, ko taɓin hankali ka samu, ko zautuwa ne, amma ba ka yi da gangan dan ka ji hukunci ya halatta maka ba. Shi ma wannan aka ce la dalaqa wala ataqa fi iqlaqin, wato babu yan tabaiwa ko kuma babu yan tabaiwa kuma babu saki ga wanda yake cikin tsananin fushi ko ya shiga wani yanayin da ya fita hayyacinsa wanda kan iya yin da na sani. To wannan su ne Sannan bayanin da za mu cika da shi shine cewar kai niyya, ba tilasta maka aka yi ba, ka gindaya mata wannan sharaɗi. In kuma ta tsallaka shi, to koda ta dawo, tunda har ta tsallaka wannan sharaɗi, to lallai ta saku. Dan saki ko da wasa saki ne, ba a wasa da saki. In har ka yi shi ko da wasa ko da gaske, to kawai ya saku.